Nakan buga wannan misalin don abin ya fito mana fili. Wasu yara ne suka yanke shawara, su huɗu ko su uku, suka tsallaka gidan gona, suna so su ɗan yi jan gashi na kaji. Suka tsallaka suka sato guda huɗu iya adadinsu, suka fito da su lafiya ƙalau. To da aka zo yanka sai suka yi tunani, to su yanzu ɓarayi ko sa yanka kaza? In suka yanka kazan na a matsayinsu na ɓarayi, halal ce kuwa? Kun gane lissafin? Sai suka yanke shawara, to yanzu bari su kai wa malam, in ya tambaya ma a ce mama ce ta turo su, mama kuma dama da yawa. Shikenan malam ya sa a ga ya sa suka kalli gabas, yayi bismillah da tayin ku ya Allahu akbar. Kaza ta yanku ko bata yanku ba? Suka ce alhamdulillah, yanzu za su ci halal. Dan Allah, a matakan cin halal guda uku nan da na ambata muku, matakan cin halal guda uku nan, mu ɗora su akan fahimtar waɗannan yaran. Na farko, ya kasance abin da za a ci halal ne. Shin kazan nan halal ce ko haram? Sun ci na farko ko ba su ci ba? Na biyu, ya kasance an sarrafa ta ko an yanka abin ta hanyar halal. Shin wannan kazar yankan da aka mata yanka ne na halal ko na haram? Liman ne ma yanka. Mataki na uku, yaya aka mallake ta? Na'am? To an ci halal? Yanzu a gama garin al'umma, da wannan yaron suka fi kama ko kuma da wanda yake zuwa ya siyo kaza ya yanka? Ku gane fa, sunan satowa suka yi. Akwai matakan da ake buƙata ka nemi kuɗi. Su yanzu ai satowa suka yi kai tsaye. To idan da zuwa suka yi suka sato kuɗin, sai suka je suka siyi kaza da ita, sai liman ya yanka musu, halal ce ko haram? Da caca suka yi, Naija Bet suka buga, ana bugawa tsakanin yau Talata ko a Champions League misali, ana bugawa da Barcelona da Arsenal ko Chelsea ko kaza ko kaza ko, sai suka ce wannan ya ce wannan za ta ci, wannan ya ce za ta ci, sai ya ci sa'a ci Chelsea ya zaɓa, Rice ya buga wata free kick ta faɗa. Yawwa, kaga mutanen Rice sun gane. Da ya buga free kick da ta faɗa, sai ya zama cewa wannan ƙwallon ta shiga, sai ya zama wanda suka zaɓi Arsenal yanzu su suka ci, sai suka ci riba. Sun sa 50,000, sai aka ba su 50,000. Da 50,000 ɗin suka je suka siyi kaza. Halal suka ci ko haram? Da a ce wani allaji mugu ne yake ba da kuɗin ruwa, ɗan albashi ya zo, dama albashin la isu min wala yughni min ju, kuma dama albashi ne ko albashi ko sanannen bashi. To an bashi bashi, sai ya zo ya ce shi yanzu bashin kuɗi yake so. Sai ya ce to nawa za a baka? Ya ce 50,000. Ya ce to sai dai za ka ba da 55. Ya ce to ba matsala. Ya bashi. Ƙarshen wata da ya kawo 55, biyar ɗin sai ya je ya siyi kaza da ita. Wannan kaza halal ce ko haram? Kuna ganewa? Da za a ce yana zaune da ofis, yana zaune a ofis, wani ya zo da wata takardarsa da za a sa masa hannu, sai ya ce ba za a sa hannu ba sai an ɗanyi alkhairi. Kun san yawanci muna da irin wannan sakai mugayen abubuwan. Yawa, sai an yi cin hanci da rashawa, amma sai a ce wai alkhairi. Yawa, zai ce an ɗan masa alheri, ko a masa ihsani, ko ba haka ba, ko a masa PR, ko duk dai yaran da aka saba. Ka san akwai yare kala kala. To sai ya ce ba za a yi wannan ba, sai aka ba shi 10,000, sai je ya siyi saffan kaji guda biyu. Halal ko haram? Da zai zo yana siyar da waya, sai ya ga wani mutumin ƙauye ya shigo, ya zo da ganin zubinsa ya ga mutumin ƙauye ne, waya wacce take kofi ce, ana siyar da ita 150,000. Sai ya ce masa ai wannan original ɗin ce, ga volume ga caji. Ka san yawanci su mutanen ƙauye in dai ta yi volume, ko ba haka ba, kuma ta riƙe caji, kuma a ce tana da torchlight mai haske, su ka gama da su kenan. Ya ce ai ga ƙarfin torchlight, ga caji, kuma ga volume. Nawa? Ya ce 350. Ya ɗora masa 200 a kai. Saboda me? Saboda bai san, ya san bai sani bai siyar masa mara kyau. Wannan 200,000 da ya samu ƙari a kai, halal ko haram? In yayi siyi kaza da ita, halal ce ko haram kazar? Kuna gane wannan ko?
To waɗannan su ne matakan cin halal a musulunci. Sai idan ka cika wannan sharaɗin na ƙarshe, wanda shi ya fi mana wahala. To shi kuma wannan sharaɗin na ƙarshe yana da rassa da yawa.